Da haka mu shirya wa Ramadan. Mu shirya wa Ramadan da ƙarfin imani. Ƙarfin imani, imani mai kyau. Shiryawa Ramadan ɗin da kanshi, kamar yadda muka ce, ibada ce, dalili ne na imani. Amma shiri mafi kyawu shine shirin da dukkan abin da zai sanya mu samu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi shiri, ku yi guziri, ku yi guziri in ji Allah, fa inna khaira zadi taqwa, lalle mafi alkhairin guziri, mafi alkhairin abin da bawa yayi guziri da shi shine jin tsoron Allah. Shi Ramadan da kanshi ana yin shi ne domin a samu jin tsoron Allah, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratul Baqara.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya rubuta muku yin azumin Ramadan kamar yadda ya wajabta wa waɗanda suka gabace ku domin ku samu takwa. Yin azumi ana yin shi domin a samu takwa. Idan za a shiga azumi ana so mu yi shiri na jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ba irin wancan shiri da muka ambata ba na waɗanda ba su san Allah ba. Gashi Ramadan zai zo suna shiri amma wanda bai dace ba. Mu yi shiri na jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi shiri wanda zai abin da zai ba mu attaqwa, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shauƙin su da jin tsoron Allah su da son Ramadan ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin shi haɗuwa ake yi idan aka ce ga watan Ramadan, kowa yana ƙoƙarin ya ga a ina za a ga watan Ramadan. Sun fara kallo, suna dubawa, suna dubawa. Hadisi ya zo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce ya tara aunal hilala, suna fitowa kowa da kowa, kwansu da kwarkwatansu, kowa yana duba a ina za a ga Ramadan, a ina za a ga watan Ramadan domin a azumci watan Ramadan. Idan ba su a buƙatar Ramadan ba za su rinka fitowa ba dandozonsu, ba za su rinka tarayya ba, suna dubawa a ina za su ga wannan wata na Ramadan. Kenan suna buƙatar abin, shi yasa suke aikata wannan gagarumin al'amari. Nukuta ta ƙarshe da zan tattauna a cikin wannan maudu'i na mai albarka, mu kiyayi makirci na makiya Allah subhanahu wa ta'ala. Kashi biyu ne. Makiya Allah imma masu lalata addini daga cikin gida, ko makiya Allah waɗanda suke lalata mana addini daga waje. Ba muna magana akan shiryawa Ramadan ba, yanzu watan da ya wuce watan Rajab ba, to za ka samu a cikin gida muna da 'yan bid'a waɗanda suke ƙoƙarin ɗora mutane akan ababe waɗanda ba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Ba Allah ya kawo shi ba, sai kaga mutum yana ƙwallon ka, yana gaya ma mutane gatan gatanku akan al'amari na addini, abin da baya da tushe a cikin wannan addini, baya da agobe, baya da ajibi. Manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba wani magabaci na ƙwarai da yayi. Kawai mutum idan ya sha gumban shi ya ƙoshi, sai rinka gaya ma mutane fatawa ba tare da wani ilimi ba, sai ka ga ya batar da mutane, shi da kanshi kuma ya bace. Daga cikinsu za ka ga an ce wata da ya wuce wata ne na azumin tsofaffi, kuma shi wannan wata doki da gudu ne. Idan baka yi gaugawa ba zai yi ƙoƙari ya kai mu Ramadan da gaugawa, baka shirya ba, baka yi komai ba, kaza da kaza da kaza, amma wani irin shiri ta ga wancan ƙofa. Sai a ce ba a yin azumi, ba a yin kaza, ba a yin kaza, ko ana bin ki azumi ba za ki rama ba, ko kaza ko kaza. Wannan duka fatowi ne wanda ba su da tushe a addinin musulunci. Fatowi ne wanda ba su da tushe. Don haka mu kiyaye, muna shiryawa Ramadan ta hanyar tambayoyi, mu tambayi abin da ya shafi dukkanin Ramadan kafin mu shiga Ramadan. Ba sai mun shiga ba, mun je mun lalata, to a yanzu za mu rinka komawa daga baya muna nema. A in son samu ne kafin mu shiga ya kamata mu nemi fatawa, mu nemi ilimi akan abin da za mu shiga ciki. Wannan makiya na cikin gida kenan. Tun malami da ya rage wa kanshi bari ya ɓata addinin Allah subhanahu wata'ala ta ga hanyar ƙirƙiran ma mutane ibada wadda Allah bai san ta ba. A cikin Ramadan ma za ku samu, za ka ga Bid'anci na ba mutane azkar ko salloli waɗanda ba su da tushe. Idan aka kai sallar tarawih, limami ya ce ku ɗauki raka'o'i guda 14, yau za ku yi kaza, za ku karanta kaza da kul huwallahu da dukawa kaza da dukawa kaza. Idan kika yi haka za a baki ladan Annabi Dawud, gobe a baki ladan Annabi Sulaiman, jibi a baki ladan dukkan aikin annabawa da a baki. Kaga wanda akwai rena annabawa, kuma akwai lalata addini da gayin abin da aka ga dama a cikin addinin Allah. Wannan ma baya da tushe. Abubuwan suna da yawa. To mu sani dai, mu falka, mu sani cewa addinin Musulunci ana ɗaukar shi daga Alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makiya na biyu su ne makiya waɗanda ba su son addini, imma gayu ko arnawa. In gayu ne, akwai waɗanda suke fita Turai, Amurka kaza, a ba su kwantara, a ba su kwangila. Yanzu Ramadan ya zo, akwai tashoshi Arewa, akwai Tauraruwa, akwai wane ne, akwai wane ne, wanda za a ba su program daban-daban wanda za su rinka sawa a Ramadan. Sai ki samu wani program ɗin za a rinka sa wani abu wanda aka sai yana ɗaukar hankali, sai a sanya shi lokacin tarawih. Wani abun daban lokacin shan ruwa da ya kamata ki rinka addu'a. Wani abun daban lokacin da zaki ma mijinki hidima. Wani abun daban, haka za a rarraba miki hankali. Ba Ramadan ya zo ba, yanzu su ma za su yi program na tashoshinsu na Ramadan. Za su fara tallan abubuwa da su a Ramadan na ɓata lokaci, abubuwa na sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma girke-girke da ake koyawa a tele a lokacin Ramadan, shi da kanshi ba wani abu ne ya face ɓata lokaci. Dukkanin shi ɗauke lokacin mutane ne game da abubuwa da ya kamata a yi Ramadan. Wa ya gaya mana cewa Ramadan lokaci ne kawai na yawaita cin abinci, ka ci abinci kala 10, shan ruwa, da daddare kuma ka tashi ka ci kala uku, da asahur ka ci kala huɗu? Wa ya gaya mana wannan? Magabata ba haka suke yi ba. Ba su ɗauki Ramadan ba waje ne na wannan abubuwa ga baki ɗaya. Alama na cewa daman azumin ma da kai kana ɗaukar shi wahala ne, kana ɗaukar shi kaza. Idan mutum kaga da an sha ruwa ya komawa abinci gaba ɗaya, sai mutum ya kumbura cikin shi kaman ganga, daga nan kuma sai ya kwanta, ba shi ba sallar dare ma. Wannan kuskure ne daga cikin kurakurai da muke a cikin Ramadan. Mu kiyaye, mu yi hattara da makiya Allah subhanahu wa ta'ala. Suna son ƙiyayya, suna ƙiyayya da addinin mu, suna so su lalata mu da addinin mu, su kawo mana matsaloli waɗanda za su sanya ba mu ribanci Ramadan ba, sai zai wuce ba mu san, ba mu gane komi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an ji shi yana amin.